Wani ba zai iya yi ba shi kadai, idan ya haɗu da shi da wasu zai fi samun yayi wannan abu. Sannan haɗa mu da aka yi, mutane daga background kala-kala, makaranta kala-kala.
Akwai hikima ce.
Akwai hikima ciki, kuma wannan hikima ita ce Allah yake son mu gano ta a Najeriya, mu ƙasar mu.
To, amma
Mu gano ta cikin wani shugaba. In muka gano ta, ƙasar mu ba za ta ɗauke mu shekaru da yawa ba, za a ga mun warware daga inda muke. Babban abin da ke mana tashin hankali, yake ba mu wahala, shine aje responsibility ɗinmu as community, as community leaders, as kuma al'umma, muka aje shi a gefe. Sai muka tunanin cewa gwamnati na can gefe, al'umma na can gefe. So wannan gap ɗin da ke tsakanin gwamnati da al'umma shine ya kamata mu fara ɗinkewa, mu fara rage shi, har mutane su fara cewa, "A ashe ma mu ne gwamnati, ashe gwamnati ana yi saboda mu ne, ashe gwamnati ba wani abu ne mutum zai zo dan an mashi jiniya an sa sarin mu da gaishe shi, ma'aikacin mu ne, ya zo ne ya daɗaɗa mana rayuwa, ya zo ya fahimta, kuma idan ya gama za mu yi rewarding ɗin shi ya ƙara zama ko kuma ya ƙara yin ƙasa according to yadda ya yi relationship ya gudanar da ayyukan shi."
yadda ya gudanar da Na'am.
Kaga lokacin da irin su Aminu Kano, su waye, su duk za ka ga mutane ne ana ta za a ta faɗin su, ana labarin su irin saboda suka ɗauki kansu a civil service da sauransu. Amma yanzu mutum ne shi kanshi bai ma san abin da yake ba, yana tara kuɗin da bai san abin da zai yi da su ba, ya yi arzikin da bai sani ba, ya kwashi 'ya'yan shi ya kai su ƙasar waje, amma ya dawo kuma yanzu shi mun zama, all of us mun zama stranded. Ƙasar ta ƙi ta ci gaba, shi bai ci gaba ba, mu ba mu ci gaba.